To, ga ka a wannan taro na miƙa takarda ga sabon sarkin Fulani, me za ka ce?
To, na yi farin ciki sosai domin duk wanda ya san shi takwarana Abdulrahman Kwaccam, mutum ne mai ƙwazo, mai ƙoƙari, mai son jama'a, mai tausaya ma jama'a, mai taimaka ma jama'a. Don haka duk lokacin da ka ba shi more opportunity ake cewa da Turanci na taimakawa jama'a, lallai zai taimaka iyakan gwargwadon da zai iya yi. Kuma na tuna lokacin da aka bani title na Talba, lokacin Madakin Mubi da ya kira ni ya ce min za a baka title. Sai abun da ya gaya min ya ce duk ƙanƙantan title ɗin nan kar ka raina, domin duk inda ka je za a ce mutanen ku sun yi recognizing naka. Duk wani ƙaton ko wani title da za a baka a wani wuri, no matter how important it is, na wannan gida ɗin nan ya fi. Duk inda ka je za a ce a'a, mutanen ku sun yi recognizing naka. In ba yi recognizing naka a gida ba, ina ya kamata a yi recognizing naka? Abun da ya gaya min. Bayan shekaru da na koma wajensa na ce masa ni na ga amfanin title ɗin nan. Na ce in na je ofis na mutum, in ya ga da Talban nan, shi sai ka ga ya riƙe katin ya fito. Ya zo wajena domin representative na sarkin Mubi ne ya gani. So don haka ni na san Abdulrahman zai yi ƙoƙari sosai kuma yana ta ƙoƙari. Yana taimakawa jama'a. Allah ya saka masa da alheri kuma Allah ya ba shi ikon ya yi continue da wannan taimakon da yake yi.
Menene kiranka ga al'umman da zai shugabanta a wannan sabon matsayi da ya samu kansa?
A ba shi matukan goyon baya kuma a taimake shi da addu'a. Allah ya ba shi ikon gudanar da wannan, za a ce nauyin da aka ɗora masa, domin in an baka muƙami nauyi ne aka ɗora maka. Allah ya ba shi daman gudanarwa. Allah ya taimake shi, so mutane su yi masa addu'a kuma a ba shi goyon baya cikakke. Dama shi mai taimakawa ne, ya samu abun taimakawa kuma, so za a ji daɗi insha Allah.
Ana wannan ne a daidai lokacin da ake ta ƙara matsawa akan lallai sai majalisa ta yi doka da za ta bai wa sarakunan gargajiya rawar da za su taka a hukumance, musamman in muka yi la'akari da halin da ƙasa ke ciki, kusan ba su da kataɓus a mafi yawan yankunansu. Me kuke ganin wannan buƙata tunda ku ke wakiltar jama'a?
Ka san duk problem da muka samu a Najeriya saboda rena ma su masu sarautan gargajiya, domin su ne shugabannin al'umma, su ne al'umma suka sani, su ne suke tare da al'umma. To in ka ce su ba kome ba, kaga al'umma kuma za su gan kai da ka ce su ba kome ba, kai ma ba kome ba ne. Shi yasa yanzu mutane sun raina ma, ba su damu da gwamnati ba, ba sa tsoron gwamnati, ba ruwansu da gwamnati, domin waɗanda suka shugaban ya kamata su yi shugabancin su, gwamnati ta raina musu. Don hakan nan ba su dama a constitution, a ba su role wanda za su yi play. Gaskiya zai taimaka a ƙasar nan ba kaɗan ba. Zai yi reversing insha Allah duk waɗannan problem da muke da su. Don na sani akwai late Marafa Digil, sarkinmu na ƙauyenmu na Digil, har ya rasu wallahi ba ma mai zuwa police station a Digil, ba ma mai zuwa kotu a Digil. Duk wani abu shi yake zama ya sasanta mutane a wajen, shi yake zama ya jagoranci mutane a yi abun da ya kamata. Don haka nan ba su constitutional role is very important. Don haka nan ku 'yan jarida ku dinga gaya ma mutane, ku dinga gaya ma 'yan majalisa, na especially na states, cewa ba wa'annan role gaskiya shi zai kawo mana zaman lafiya a ƙasar nan. Domin su ne suke tare da jama'a, su suka san jama'a, su ne kuma jama'a suke respect. Don haka nan kar mu yi wasa da su.